Gwamnatin ta Kano dai ta nemi malaman jami'o'in da ke aiki a makarantunta da su dawo bakin aiki domin ita ba ta da matsala da su. Yanzu dai an shafe watanni 5 cikin wannan yajin aiki, abin da ya sanya ɗalibai da masu fafutuka suka shiga kiraye-kiraye ga jami'o'i mallakin jihohi kan su dawo a ci gaba da karatu. Kwamar Muktar Bala shine shugaban ƙungiyar ɗalibai asalin jihar Kano reshen jami'ar Yusuf Maitama Sule. Ya ce dama tun farko sun riga sun miƙa wannan roƙo ga malaman nasu.
Mu a namu mataki na jiha, daman ai solidarity ne state university suke yi. Ya kamata a ce sun yanke wannan yajin aikin, mu mu koma kamar yadda wasu states din suka koma. Kamar yadda mu a mataki namu na ƙungiyar ɗaliban asalin jihar Kano mun yi yunkuri a baya, mun samu ita wannan ƙungiya ta ASUU ta cikin makarantar mu, mun roƙe su akan cewa ya kamata a ce su koma makaranta domin cewa ɗalibai sun gaji da wannan yajin aiki da ake.
Barista Abba Hikima Fagge lauya ne mai zaman kansa a nan Kano, ya ce bisa tsari na doka bai dace ma'aikatan jihohi su biya riba a sha kiɗa ba, matuƙar ba su da buƙatu ga gwamnatocin jihohinsu.
Shiga ƙungiyar ASUU halak ne, to amma kuma mutum ya yajin aiki domin taya wani wanda kuma shi wani ɗan uwan naka ubangidanku ba ɗaya ba ne, ma'ana wanda da ke ku aiki ba ɗaya ba ne. Saboda haka idan malamin jami'a na jiha baya neman komai a jami'arsa, governing council na jami'arsa ko kuma a gwamnatin jiharsa, to haramun ne ya shiga cikin yajin aiki kawai domin ya taya takwaransa na federal government. Yin hakan kuma ya saba wa terms da condition na employment ɗinsa.
Dr. Mariya Ino Bunkure ta ce kwamishiniyar ilimi mai zurfi ta jihar Kano ta shaida min cewa tsawon wannan lokaci da aka ɗauka ba su taɓa tsayar da albashin malaman ba, kazalika sun ma zauna da su inda suka nemi da su dawo a ci gaba da karantarwa.
Malaman jami'o'inmu na Wudil da Yusuf Maitama suna marawa uwar ƙungiya baya, amma alal haƙiƙa gwamnatin jihar Kano ba ta da wata matsala da malamanta na wayannan makarantu. Sun ce ka'ida ce suke bi ta uwar ƙungiya ga baki ɗaya, wanda kuma mu a nan Kano mun kirawo su, mun zauna da su, mun tattauna da roƙon su duba yiwuwar wannan al'amari, su duba 'ya'yayenmu, su yi ƙoƙari su janye wannan yajin aiki. Gwamnatin jihar Kano, duk da cewa gashi ba sa zuwa aiki, bata ce wai za ta janye musu albashi ko makamancin haka ba. So muka yi kira gare su da su yi dubayya.
To sai dai ƙungiyar malaman jami'o'i na Kano ta bakin shugaban ƙungiyar reshen jami'ar Yusuf Maitama Sule, Dr. Sirada Suleiman, ya ce suna da gagarumin matsala tsakaninsu da gwamnatin ta Kano, don haka ba wai rakiya ce kawai suke yi ba.
Mu abin da muka sani shine muna da matsaloli da ita kanta gwamnatin jihar Kano wanda suke matsaloli ne wanda suke na cikin gida wanda ba a warware su ba, kuma mun gabatar da su ga gwamnatin a wani zama da muka taɓa yi da su.
Kamar waɗanne matsaloli ne kuke tsakaninku da gwamnatin Kano?
Eh, akwai allowances ɗin ma'aikatanmu wanda sun kai kusan miliyan 700. Mu a nan Yusuf Maitama Sule muna bin bashin ya kai wajen miliyan 700 wanda gwamnatin bata iya biyan, kuma ba ma su ne abubuwan da muka fi mai da hankali ba. Sannan muna kira da gwamnatin da cewa ta zo ta shigo ta kawo agajin gaggawa a mazauninmu na dindindin, wato permanent site, wanda in ka je ka shiga cikin makarantar za ga cewa babu wani sarakta wanda aka ce wannan gwamnati ce ta gina kuma ta kammala shi.
Wannan yajin aiki na malaman jami'o'in jihohi dai ba ɗaukacin Najeriya ne abin yake haka ba, domin wasu jami'o'in jihohin musamman a yankin kudancin ƙasar nan na ci gaba da karatu yanzu haka. Ko a makon da ya gabata gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya umarci malaman jami'ar jihar da su dawo aiki ko ya sanya kafar wando ɗaya da su. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.